Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarin Deen kashi na 25. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro sai ku biyo mu. Tun tana ɗaukar abin wasa har abin ya fara bata tsoro, tun tana jiran a gama ruwan har ta ji ba ta iya wannan haƙurin. Hakan ya sa ta fito cikin ruwan tare da 'yar lemarta, ta nufi gidan maƙwabcinsu wanda ya samo mishi fam ɗin kamfanin nan. Ta daɗe tana bubbugawa sannan aka buɗe gidan. Sosai maƙwabcin, wato Malam Nasiru, ya yi mamakin ganin kaka cikin wannan ruwan da ake tsugawa. Iso ya yi mata ta shigo ciki, nan ta shiga gaya mishi abin da ke faruwa cikin matsar ƙwalla. Kwantar mata da hankali Malam Nasiru da matar shi suka yi da cewa wataƙila fakewa ya har ruwan ya ɗan tsagaita sannan ya taho, tunda shi ma ya san da lalurar shi ba zai yarda ya shiga ruwan ba. Da wannan hankalin kaka ya ɗan kwanta, sai dai still ta kasa komawa daidai. Bini-bini ta kalli agogo. Zuciyarta na ƙara tsunduma cikin fargaba, hakan dai matar Malam Nasiru ta zauna da ita suna jiran tsammani. Ganin har magariba ta gabato babu Din ba alamun shi yasa hankalinta ida ɗugunzuma. Kuka kawai take tana cewa ita dai makarantar nan za ta tafi. Tana ji a ranta duk inda Kamal yake ba lafiya ba. Tun Malam Nasiru na rarrashinta a kan ta bari ruwan ya tsagaita har ya haƙura ya je ya samo mai adaidaita na cikin unguwa suka shiga da shi, da ƙyar mai adaidaitan ya ja su zuwa makarantar. Kafin su isa makarantar ruwan ya tsagaita sosai don har ya koma yayyafi. A bakin gate ɗin makarantar suka sauka suka nufi wajen mai gadi. Sosai mai gadin ya yi mamakin jin wai wasu suka zo nema, ya ce musu gaskiya baya tunanin akwai sauran student ko ɗaya a school ɗin. Don tun hadarin na fara taruwa suka fito, dama ba yawa gare su ba, 'yan ƙalilan ne da ke ƙarasa jarabawarsu. Yau kuma suna fitowa motar school ta kwashe su ta tafi da su, don ko sun tsaya ba samun abin hawa za su yi ba. Duk da haka kaka ta yi insisting akan ita dai a duba, wataƙila shi bai fito ba. Babu yadda suka iya, haka suka shiga makarantar aka fara neman shi. Every nook and cranny sai da suka duba, babu Din, babu alamun shi. Kuka kau kaka ta sha shi har ta gode wa Allah. Da ƙyar aka rarrashe ta akan su koma gida su gani, ƙila ya koma, wataƙila har da shi aka shiga bus ɗin sai ya fake cikin unguwa kafin ruwan ya tsagaita. Haka suka fita suka shiga napep ɗin, kaka na ta kuka suka nufi gida, kowa na addu'ar Allah ya sa su tadda shi gidan. Fitar su kaka daga school ɗin ke da wuya motar su Daddy na shigowa, su ma the same story ne da kaka, don ruwan saman ya hana Bala zuwa ɗaukanta, sai yanzu suka samu ya ɗan tsagaita suka taho. Sai dai su ma the same amsa mai gadin ya faɗa musu, su ma ba su yarda ba. Suka shiga school ɗin suka duba ko'ina, babu ita babu alamunta, sai dai duk neman su babu wanda ran shi ya bashi su duba can bayan school ɗin, don ba su taɓa kawo wa ransu ba, don school ɗin na da girma da faɗi. Kuma can bayan school ɗin duk daji ne, ba za su taɓa kawo ma ransu za su nufi wajen ba. Su ma haka suka haƙura suka tafi. Wasa-wasa abu ƙarami ya zama babba, don ko da suka dawo gida babu Din. Hakan ya sa hankalin kaka ya yi ƙololuwar tashi, kuka take tana faɗin don Allah a nemo mata ɗan marayanta. Ba shi da kowa sai ita ma, ita ma ba ta da kowa sai shi. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya kewaye unguwa Din ɗin kaka ya ɓata. Sai gashi cikin daren nan gungun mazan unguwar, matasa da dattijawa sun bazama neman Din. Yayin da mata suka yi ta shigowa gidan kaka suka zauna da ita ana ta rarrashi da jaje. A ɓangaren su Daddy ko da labari ya riske shi akan ba a ganta a school ba, hankalin shi ne ya tashi. Gashi ana ta neman lambar ta ba ta shiga. Hakan ya sa shi shi ma fitowa aka shiga neman da shi. Da farko police station suka nufa, inda daga nan aka ƙara komawa school ɗin don ƙara bincikawa. A gefe kuma aka kira school authority ɗin aka gaya mishi abin da ke faruwa. Hankali tashi shi ma ya kira wasu manyan school ɗin suka ɗunguma suka yi school ɗin. Sosai aka shiga nema again ana caja ko'ina na school ɗin, sai dai babu ita. Hankalin Daddy ya tashi sosai. Hakan ya sa ya baza jami'an tsaro a ko'ina don nemo mashi tilan ɗiyar shi.
Ita ma Momi hankalinta ya tashi sosai, tsakanin uwa da ‘ya sai Allah. Sai gashi sai ɗauke hawaye take akai-akai, addu'arta kawai Allah ya kare mata ɗiyarta a duk inda take. Sai wajajen 11 ne kira ya shigo wayar Momi. Tana ganin kiran ta ji a jikinta cewa kiran na da alaƙa da Zainab, hakan ya sa ta yi saurin ɗagawa. Jin kukan Zainab ya sa ta yin salallami ta kira sunanta, wanda hakan ya ja hankalin Dadi da ke gefe. Baya zaune baya tsaye, yana amsa kira ta ko'ina. To shi ne fa ya zo ya amshe wayar hannun Momi, inda a nan suka ji ainihin inda Zee take. A ɓangaren Kakakau, kwanan zaune ta yi a kan sallaya, don wajajen 12 tawagar neman Din suka dawo ba su gan shi ba, amma sun aje a kan gobe da an gama sallar asuba za su ƙara bazama neman shi. Duk da sun kai rahoto a station ɗin unguwar, abin da zai burge ka shine yadda kowanne ke jajantawa al'amarin da kuma yadda kowa ya damu. Don masha Allah, Din mutumin mutane ne, baya da matsala ko kaɗan, duk wanda ya buɗi bakin shi a wajen sai ka je na ta kwararo yabo ne a kan shi. Da ƙyar dai matan suka samu suka lallaɓa kaka ta bar kuka, sannan da yawa suka koma gida suna fatan Allah ya bayyana shi. Inda wasu kamar su matar Malam Nasiru da wata dattijuwa tsarar kaka wanda suke amintaka sosai da ita suka taya ta kwana. Yadda kaka ta ga rana haka ta ga dare, don kwana ta yi zaune a kan sallaya tana kwararo ma Din addu'o'in tsari a duk inda yake. Washe gari, alhamdulillah, Zee ta ji sauƙi sosai, don yanzu babu wani zazzaɓi a jikinta, sai murar da take da kuma 'yan ciwuwukan da ta ji da aka yi treating ɗinsu da safen. Aka yi wa Din da har yanzu bai farka ba transfer daga wannan asibitin zuwa asibitin kuɗi, inda family doctor ɗinsu yake. Duk yadda aka so Zee tabi Momi su koma gida don ita ma ta huta, ƙiƙai da ta ga za a matsanta mata sai ta saka kuka. Ya sa Dadi ya ce a barta, don idan akwai abin da ya tsana to kukan shalelan shi ne. A can private hospital ɗin, 'yan sanda jiya, wato su ASP Jamal, suka ishe su lokacin har an yi admitting ɗin Din. Likitoci sun duƙufa a kan shi suna baje kolin basirarsu ta wannan fannin. Zee suka samu suka nemi ta gaya musu duk abin da ya faru. Ba ta ɓoye musu komai ba, ta warware musu duk abin da ya faru tana kuka. Ran Alhaji Faruk ya ɓaci sosai, ya ba da umarnin a je a kamo masu hannu a wannan abin duk inda suke. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma a nemo dangin Din, don ya san su ma suna can cikin tashin hankali. Amsawa suka yi da an gama, suna ba shi tabbacin cika aikinsu yadda ya kamata. A can cikin makaranta kuma sukul ne ya rikice lokacin da labarin abin da ya faru jiya ya riski 'yan tsirarin mutane da suka zo sukul ɗin. Abin bai ida rikicewa ba sai da 'yan sanda suka dira sukul ɗin. Can bayan sukul ɗin, kamar yadda Zee ta yi musu bayani, suka nufa, inda a nan suka tsinci littattafan Din da suka jiƙe suka ɓaci da caɓi, sai jakar Zee da ƙyallenta, sai agogon ɗaya daga cikin su masta. Sosai hankalin malaman makarantar ya tashi jin abin da ya faru a bakin polisawan. Nan da nan aka fiddo files ɗin su masta da su Sumi na makarantar don bincike. Babu ɓata lokaci aka watsa 'yan sanda don kamo mutanen da ake zargi. Cikin sauƙi aka ritsa da su Sumi kowace a gidansu. Zo ka ga tashin hankali wajen waɗannan ahalin da su kansu su Sumi. Abin ya zo musu mugun bazata, don ko kusa ba su taɓa tunanin abin zai juye musu haka ba. Tunda su a ganinsu an riga an gama da ita, babu yadda za a yi a zarge su. Duk haɗa kansu aka yi, aka yi station da su aka garkame. A ɓangaren su masta kau an yi neman duniyan nan ba a gansu ba, don kowannensu babu wanda iyayensu ko danginsu suka san inda suke. Wasu ma rabon da sa ɗansu a idonsu mantuwar har ta manta, musamman ma iyayen masta waɗanda sun tsufa ga talauci da ya ƙara wa tsufan tsanani. Abin tausayi, haka aka kama uban kowanne aka riƙe akan idan aka gano su za a sake su. Zo ka ga kuka a wajen waɗannan ahali, musamman na masta. Uwar ta yi kuka kamar za ta shiɗe. Faɗi take Allah ya isa tsakaninta da Murtala, ba za ta taɓa yafe mishi ba, kuma ta yi da na sanin haihuwar shi da ta yi. Abu dai ba daɗi, sai bayan an kukkulle su ne sannan aka samu wani ya zo ya faɗa ma 'yan sanda gidan da su masta suke kwana. Amma ko da suka je babu su, babu alamunsu, don ma ga yadda suka iske ɗakin a hargitse, wardrobe ɗinsu babu komai, ya tabbatar musu sun gudu. Hakan ya sa aka baza matakan tsaro a ko'ina har da tashoshin motoci da airport don kama waɗannan shaiɗanun. Can ɓangaren kaka, Kamar yadda mutanen anguwa suka yi alkawari, sai gashi suna gama sallar asuba suka sake taruwa don fita neman shi. Kasa kansu suka yi kashi biyu, inda kowa da inda ya nufa yadda abin zai fi zuwa da sauƙi. Sannan suka bazama. Kaka kau kallo ɗaya za ka mata ta baka tausayi, saboda har ramar dare ɗaya sai da ta yi. Kankace me gidan ya fara cika da mata 'yan jaji. A unguwa duk inda ka wuce sai ka ji ana labarin ɓacewar Din ɗin Kaka Mai Koko. Wajajen ƙarfe 9 saura 'yan sanda suka dira ƙofar gidan su Din. Nan suka nemi iso cikin gidan sannan suka shiga. Haka aka raka su ɗakin kaka inda take zaune ba in ba mm. Sai 'yar carbinta da ke ja, ganin 'yan sanda hankalinta ya ƙara tashi. Jin maganar Din ce ta kawo su, sai da suka kwantar mata da hankali sosai sannan suka sanar da ita Din na asibiti, duk da ba su faɗa mata halin da yake ciki ba. Nan take gida ya kaure da koke-koke. Kaka na yi, mutane na yi, ‘yan kaɗan ne masu rarrashi. Haka kaka ta fito tana sharɓar kuka da ita da matar Malam Nasiru da Babu Abu aminiyarta suka bi 'yan sanda bayan kowace mace ta fito an rufe gidan. A motar ne matar Malam Nasiru ta buga wa Malam Nasirun waya akan an ga Din yana asibiti, ta kuma faɗa mishi sunan asibitin. Su na zaune a waiting room tare da Daddy su kaka suka iso. Sosai kaka ke kuka akan a bari ta gan shi. Haƙuri aka yi ta bata akan ta yi haƙuri, likitoci ke ciki, ta bari su gama aikinsu. Duk da hakan ba ta yi shiru ba, sai kuka take tana su taimaka mata, shi kaɗai gare ta. Haƙuri duk aka yi ta bata akan ta kwantar da hankalinta, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Da ƙyar aka samu ta zauna ta yi shiru, sai dai kwata-kwata hawayenta sun ƙi tsayawa. Zuwan su kaka ba ƙaramin sake dagula ma Zai lissafi ya ba, don ita ma kukan nata da aka samu ya yi sauƙi ci gaba ta yi da yi. Tana jin cewa duk ita ce silar komai, idan wani abu ya faru da Din ta san ba za ta taɓa yafe wa kanta ba. Ana haka su Malam Nasiru da kingin 'yan tawagar neman Din ɗin suka ƙaraso, nan aka haɗu aka tsaya jiran tsammani. Sun jima a nan sosai sannan likitocin suka fito daga ɗakin da aka kwantar da Din ɗin. Mutanen na ƙyalla ido suka ga fitowarsu, duk sai suka tashi kowa cikin jiran jin abin da likitocin za su ji. Matsowa kaka ta yi gaban likitocin cike da hawaye ta ce, "Likita, ya ake ciki? Ina jikana, me ya same shi?" Shi ma Daddy ya taso ya matso wajensu, Zee a gefen shi ita ma cikin zaƙuwar ta san halin da Din ɗin yake ciki. "Doctor, how is he now?" In ji Daddyn. Family doctor ɗinsu da ke kan gaba a kula da Din ɗin ya ce, "Alhamdulillah, ku kwantar da hankalinku. Insha Allah zai ji sauƙi. Kai ya ma ji sauƙi insha Allah. Yanzu dai Alhaji mu je ofis, akwai bayanan da zan muku game da shi a can." Carab kaka ta ce, "Har da ni za a yi wa bayanin, ni kakarsa ce, ba ya da kowa sai ni, ni ma ba ni da kowa sai shi, ku taimaka ku faɗa min wani hali yake ciki. Ku kai ni wajen shi don Allah." Ta ƙara shi tana rufe fuska da gefen zani. Dafa kafaɗar ta Babu Abu ta yi cikin sigar rarrashi, ita ma tana matsar ƙwalla. Eh, ita grandma ɗin shi ce, I think ita ma tana da ikon jin abin da ke faruwa tunda ita ma makusanciyar shi ce, in ji Daddy. "Ba damuwa, mu je ofis ɗin," in ji dakta ɗin yana yin gaba. Juyawa Daddy ya gaji da take tsane idanunta da farin hankin hannunta ya yi covering ɗin fuskarta. "Dear, bari mu je, Ki jira mu a nan, okay?" Ya faɗa a tausashe, a hankali ta kaɗa kai. Kiss ya manna mata a goshi sannan ya nemi wani a cikin mazan ya zo shi ma. Nan Malam Nasiru ya zo suka wuce tare. Ita kau kaka tuni ta yi gaba, bin su da kallo Zee ta yi har suka shige. Sannan ta mai da kallonta kan ƙofar ɗakin da Din ɗin yake ta kafe ta da ido. Ji take kamar ta je ta buɗe ta shige ta gan shi ko za ta ji sanyi-sanyi a ranta. Komawa ta ta zauna ta jingina da jikin kujerar tare da lumshe gajiyayyun idanunta tana jiran fitowar su Daddy. Tun da dakta ya fara bayani kaka ke ta kuka har ya kai aya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama haka wancan likitan general ya ce, sosai ya gargaɗe mu akan kar ya shiga ruwa ko iska ake sosai, ya ce kar ya sake ya fita babu kayan sanyi. Yanzu idan Kamal ya tafi ya bar ni ya zan yi, ya zan yi da rayuwata ni Ma'u? Ta ƙara fashewa da kuka tana rufe fuska da gefen zani. "Hajiya, ki yi haƙuri, insha Allah Allah zai tashi kafaɗin shi. Insha Allahu zai samu lafiya," in ji Daddy cikin sigar rarrashi. Ɗan kallon shi ta gefen ido ta kau da kai tana cewa, "Ai dama haka za a ce, ai dama wanda aka cuta ake ba haƙuri. Yaro bai san hawa ba bai san sauka ba, an ja mishi jinya.
Yaron da ba ruwan shi da kowa, harkar gaban shi kawai yake, yanzu gashi an ja mishi shiga halin rai ko mutuwa. Wannan abu da me yayi kama? Sai kuma ta ƙara fashewa da wani kukan. Kasa cewa komai Daddy yayi, sai Malam Nasiru da ya saurin cewa, "Haba kaka, komai fa muƙaddari ne daga Allah. Duk abin da kike ganin ya faru da mutum, to Allah ya riga ya ƙaddara hakan zai faru da shi. Don Allah ki yi haƙuri. Insha Allahu Din ɗinmu zai tashi akan kafaɗin shi nan kusa." Bata sake cewa komai ba sai kukan da ta ci gaba dai. "Yanzu dakta, za mu iya ganin shi?" in ji Malam Nasiru. "A'a gaskiya, don a halin yanzu baya buƙatar hayaniya ko kaɗan." "Don Allah likita, ku bari na gan shi, wallahi ba zan yi hayaniya ba, yanda na shiga haka zan fito, ko ƙwaƙƙwaran motsi ba zan yi ba, don Allah," in ji kaka cikin muryar kuka. "Kaka, ba wai hana ki na yi ganin shi ba, wallahi doka ce idan mutum na wannan condition ɗin ba a barin a shiga ɗakin, ki yi haƙuri," in ji dakta. "Ni dai don Allah ka yi haƙuri in gan shi, ba ka san yadda nake ji a zuciyata ba ne, da ka sani da ka bari na gan shi. Don Allah, don Allah Alhaji, ka ce mishi ya bar ni na gan shi, shi ne kaɗai sanyin idanuna. Sanin halin da yake ciki zai sa ni jin sauƙin abin da nake ji a raina, don Allah," ta faɗa tana kallon Daddy da fuskar tausayi. Kallon dakta Daddy ya ce, "Dakta, please do something, a barta ta gan shi ko daga nesa ne." Shiru dakta ɗin ya yi na wani lokaci cikin nazari, sannan ya ce, "Okay, gaskiya sai dai ta CCTV, don it is strict law patient da ke cikin irin wannan condition ɗin babu mai shiga wajensu sai likitoci. Wannan doka ne a kowane hospital, ba a wannan kaɗai ba. Amma tun da ta nace, za mu kai ta recording room sai ta gan shi ta CCTV. Wannan shine iya taimakon da za mu iya mata gaskiya." "Eh, babu komai, a kai ni recording ɗin, na ji, a kai ni," ta faɗa tana share hawayenta da haɓar zani. Tashi dakta ɗin ya ce, "To bismillah." Duk tashi su ma suka yi, dakta ya gaba suka mara mishi baya. Jin tafiyarsu ya sa Zee buɗe idonta ta ɗago tana kallon su. Ganin za su nufi wata hanyar ya sa ta saurin tashi ta nufo su Daddy. Ba musu ya miƙa mata hannu ta kama, suka ci gaba da bin dakta. Recording room ɗin suka shiga, inda duk zirga-zirgar da ake a hospital ɗin ana ganin shi a wani ƙaton majigi. Dakta ɗin ne ya yi ma mutumin da ke in charge ɗin wajen magana akan ya yi musu zooming ɗin room 12. Yadda ya ce ɗin haka mutumin ya yi zooming ɗin abin da ke faruwa a ɗakin da Din ke kwanci. Gasping both kakar da Zee suka yi suna rufe baki cikin tashin hankali. Din ne kwance kan gado, sanye da blue kayan asibitin da ake sa mara lafiya. Kan shi manne da bandage, hancin shi sanye da abin oxygen da ke taimakawa wajen janyo numfashi. Sai hannun shi da ke da cannula ana mishi ƙarin ruwa. Zamewa kakatai za ta faɗi, Malam Nasiru ya yi saurin kama ta ya zaunar da ita kan wata kujera. Kafe Din ɗin cikin majigi ta da kallo, idanunta na tsiyayar da hawaye. Ganin shi a wannan condition ɗin ba ƙaramin taɓa mata zuciya ya ba. Hakan ya sa ta shiga yin kuka kamar za ta shiɗe. Zee kau faɗawa ta jikin Daddy tana rintsa idanunta gam, ba za ta iya jurar kallon Din a wannan halin ba. Hakan ya sa ta ƙara rintsa idanunta gam tana shishsheka. Shafa bayanta Daddy yake cikin sigar rarrashi, idanun shi na kan Din ɗin cikin majigi. Dole duk mai imani idan ya ga Din a halin da yake ciki ya tausaya mishi. "Doctor, please do everything you can do to save him. Please," in ji Daddy. "Insha Allahu sir. Ku kwantar da hankalinku, insha Allahu zai tashi, zai koma kamar bai taɓa kwanciya ba, insha Allah," in ji dakta ɗin cikin son ƙarfafa musu gwiwa. Da ƙyar aka samu aka rarrashi kaka tare da yi mata nasihohi, sannan suka fito. Alhaji ne ya biya duka bill ɗin treatment ɗin Din ɗin. Sai da suka ƙara tattaunawa da dakta, inda aka faɗa ma kingin 'yan uwansu Din da ke waje halin da ake ciki. Sosai kowa ya jajanta tare da yi mishi addu'ar samun sauƙi. Nan mazan duk suka tafi da tabbacin za su dawo an jima da maraice. Aka bar kaka da matan Nasiru da Baba Abu sai Daddy da Zee. Ba su daɗe da tafiya ba motar gidan su Zee ta shigo hospital ɗin. Wata dattijuwa cikin ma'aikatan gidan su Zee ta fito ita da Bala direba da ya kawo ta. Hannunta ɗauke da basket ɗin abinci wadda Momi ta sa a kawo musu. Sai da suka gaggaisa da kowa suna musu ya mai jiki, sannan Daddy da Zee suka tashi akan za su bi Bala ya ajiye su gida. Ita kuma dattijuwar mai aikin sai ta tsaya da su. Godiya su matar Malam Nasiru da Baba Abu suka shiga yi mishi saboda sosai ya nuna halacci.
Duba da yadda ya tsaya a kansu sosai ba tare da ya yi la'akari da matsayin shi ba na babban mutum. Ita kam kaka bata ma san da tafiyarsu ba, don tunda ta dawo ta zauna ta buga tagumi bata ce komai ba sai kafa waje guda da ido da ta yi. Bayan tafiyar su Daɗi ne dattijuwar 'yar aikin mai suna Inna Binta ta gabatar musu da abincin da ta zo da shi. Duk sun ci sai kaga da suka yi juyin duniya a kan ta ci amma ta ƙi. Haka suka haƙura suka ƙyale ta. A ɓangaren Zikau ko da suka isa gida, Momi ce ta tisa ta gaba ta yi wanka da ruwan ɗumi sosai ta gaggasa jikinta, sannan ta tilasta mata ta ci abinci duk da ba wani da yawa ta ci ba, sannan ta ba ta magungunanta ta sha, ta sa ta ta kwanta. Ko minti 5 ba ta yi da kwanciya ba, baccin gajiya ya sace ta. Ta sha bacci sosai wanda ke cike da mafarkan Din kala-kala, wanda tana tashi duk ta mance mafi yawa a cikinsu. Sosai ta ji daɗin jikinta, yanzu duk wata gajiya ta tafi, sai ɗan abin da ba a rasa ba, sai kuma murar da take fama da ita har yanzu. Zan dakata a nan masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan labarin naku na Din, wanda Ashantilove ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.